Ballagaza, ka kira shugabar ƙaramar hukumar Tudun Wada Ballagaza. To amsar ita ce Ballagaza ita ce mara aure mai ragadada a garin Ragada. Ballagaza ita ce mai ɗura a shari'a. Ballagaza shi ta ce mai yin abin da ba daidai ba. Ai Ballagaza ita ce matar da a group ɗin 'yan majalisar dokoki na tarayya ta ɗuɗɗura a shari'a, matar Alasan kenan. Ballagaza ita ce mara aure mai soya mai dafa ragada da a garin Ragada, wacce yake kallanta a matsayin wata mata wacce ita ce tafi ƙarfin kowa, amma ya yarda ya zagi uwar wani, ya yarda ya ci mutuncin uwar wani, ya yarda ya zagi wani. To ina so ya sani Alasan Ado Garba ba kowa ba ne shi. Idan ya ganganci za mu mai ganganci. Ya ci mutuncin mata, ya ɗauke su a wani irin kallo, har ina kiran cewar algon ɗinmu Hajiya Sa'adatu ikira da suna Ballagaza. Ne mai da martani kai tsaye ga gurin Alasan Ado Garba, Alasan Ado wato ma'ana jikan Garba ɗanya matso nake garin Doguwa, wakilin tsautsayi na Doguwa da Tudun Wada, musamman kan abin da ya kira duk macen da take yin siyasa a matsayin wata mata mara daraja, mara mutunci. Sannan kuma duk matar da take yin siyasa yake kallanta a matsayin wata mata wadda ba su da kamala, ba su da daraja, ba su da mutunci, sannan kuma ba su ma san me suke yi ba. To amma abin mamaki, lokacin da yake maganar akwai mata a gurin, lokacin da yake maganar akwai Harira a gurin, ito me ya ɗau Hariran? Harira ba ta da daraja ne ya ba Harira mota, ya ba Harira 500,000? Harira ba ta da daraja ya ba ta wannan kuɗin? Hajiya Hauwa ba ta da daraja ya ba ta wannan mota kwanan nan? Da dukkanin matansu na shugabannin akwatuna, da dukkanin matansu na shugabancin jam'iyya, da dukkanin matan da suke ba da gudunmawa a siyasa don kawo sauyi, yana kallon ba su da daraja, ba su da mutunci. To ni sai nake kallon ma, to tunda ya saba ma izo ina yin wa'annan maganganun, kamar ma da matar Ganduje yake, don ba wata mata ta kai ƙarfin matar Ganduje, don ita professor ce. Ba wata mata a siyasar Kano ta kai ƙarfin matar Ganduje, domin ita ce ta gudanar da mulkin jihar Kano. To har na kama mamakin cewar ƙarfin Alasan a jam'iyyar APC a yau har ya kai ya gaya wa Ganduje magana kai tsaye, ya fake da mace, kuma macen da tafi ƙarfin kowa ita ce Professor Hafsat Abdullahi Umar Ganduje.
Amma ba za a ce ku wai me yasa komai NTA su komai da shi siyasa ba?
To ai a filin siyasar yake, inda Sheikh Dahiru Bauchi ne, Allah ya ji kansa, i fatawa, ai magana musulunci za a yi. Amma in magana a ce Alasan Ado ya magana, ai magana ce ta siyasa, kuma siyasar za a yi masa. Idan ya ganganci za mu mai ganganci. Ya ci mutuncin mata, ya ɗauke su a wani irin kallo, har ina kiran cewar algon ɗinmu Hajiya Sa'adatu ikira ta da suna Ballagaza. Ballagaza, ka kira shugabar ƙaramar hukumar Tudun Wada Ballagaza. To amsar ita ce Ballagaza ita ce mara aure mai ragada da a garin Ragada. Ballagaza ita ce mai ɗura a shari'a. Ballagaza shi ta ce mai yin abin da ba daidai ba.
Kamar ya kenan?
To ina tabbatar maka cewa ai Ballagaza ita ce matar da a group ɗin 'yan majalisar dokoki na tarayya ta ɗuɗɗura a shari'a, matar Alasan kenan. Ballagaza ita ce mara aure mai soya mai dafa ragada da a garin Ragada, wacce yake kallanta a matsayin wata mata wacce ita ce tafi ƙarfin kowa, amma ya yarda ya zagi uwar wani, ya yarda ya ci mutuncin uwar wani, ya yarda ya zagi wani. To ina so ya sani Alasan Ado Garba ba kowa ba ne shi.
Amma kuna da hujja kwa akan wannan batu da kake magana?
To ina gaya maka, ai na sa muryoyin nan, na faɗi muryoyi. Alasan ga inda izagi Kamalu, izagi Nura, izagi Audu Iliya, ya ɗuɗɗura musu ashar. Ai Ballagazi kenan. Ballagaza kuma ga inda ta yi ashar, ta ce yau abin da aka ƙona nasu shine mutanen su suka ƙona, kaga sun retaliating kenan. To kaga wannan tunda sun ɗura ashar, ga inda Alasan Ado yake ashar, ga inda matarsa take ashar, kaga kenan Ballagaza matar Ballagazi, Ballagazi mijin Ballagaza, babbar Ballagaza kuma ita ce take a garin Ragada mai ragada da kenan. So ina so ka sani Alasan, idan kana cin ƙasa ka kiyaye ta shuri. Soja shirin da yake yi wallahi addini ne. Soja shirin da yake yi wallahi kawaici ne. Soja shirin da yake yi wallahi al'azimu kishin al'ummar ƙaramar hukumar Tudun Wada ne. Amma in kana son ka ga abin da kake so ifari ifarin, to ran da duk muka shigo Doguwa ka tare mu. Amma ba ka tsaya a Tudun Wada, ai a Doguwa sai dai ka zo a Doguwa, sai dai ka zo a Tudun Wada. Duk sanda ake tsaya to a Tudun Wada kake zuwa ka yi ta. Amma in dai abin arziki za ka ɗauko, to sai dai ka tafi da shi Doguwa. A A je a he he a can, a zo a yi wannan abu.
Wai me
Amma wannan abun fa da kake magana ba fa damu na yi ba kai tsaye, domin na tabbatar abin da Algon Hajiya Sa'adu take yi, wallahi azimu ta ɗumama mar ƙasan. Ba kyauta, ba ungo, ba babur, ba mota, ba maka, ba umara, ba riga, kai dukkanin yaransa da za a auna su, wallahi nauyin su yaro.
Me yasa wai komai sai kun yi martani akai da an yi magana sai ku ce za ku mai da martani?
Ta ai martanin kenan. Ta ai martanin kenan. Ina so ka sani, babban abin da ya faɗa ga mana hankali shine ya zo itara mata ya ci mutuncinsu. Ina kallon duk mace mai daraja ma, duk wata mace mai daraja ba ta siyasa, amma yana ba wata mota. Duk wata mace mai daraja ba za ta yi siyasa ba, ya ba sa sake ba wata mota, ya ba Hajiya Hawa mota, amma a kallon mara daraja yake mata. To 'ya'yanta suna jin ka alasa. Ya ba Harira mota, amma a kallon marasa daraja yake mata. Inda zai kalle ta a matsayin marasa daraja, ya kalli Algon, shugabar shugabannin ƙananan hukumomi, to wallahi azimu dan halaka fasa mu da alasa. Idan yana iya jin cewar akwai 'ya ɗaya tilo mai daraja da girma, to sa'a ce. Domin yau ko babu komai an yi abin da ba taɓa yi a ƙaramar hukumar Tudun Wada ba, an gudanar da ayyukan alkhairi, an yi kyautar da ba taɓa yi ba, an yi abubuwan arziki na alkhairi. Kuma wannan abin, wannan in kana so karama, to maka ce guda biyar da ta bayar a rana ɗaya, da umara guda huɗu, da kuma mota ta bayar guda ɗaya. Kai ma ka zo kai wannan, ba ka tara mata ka ba su 20,000 su 16 ba.